Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai albarka. A yau insha Allahu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda za ku yi linking na National ID card ɗinku da layin wayarku na Airtel, saboda matsalolin da suke ɗan faruwa akan registration na layuka. Insha Allah ku biyo mu daga farko bidiyo har ƙarshe, za ku samu abin da kuke buƙata.
Yauwa, alhamdulillahi, yau za mu nuna muku yadda za ka yi register, za ka yi linking
layinka na Airtel da kuma National ID card ɗinka.
Abu na farko shine, bayan ka yi buɗe link ɗin, zan ajiye shi a description na bidiyon nan. Bayan ka buɗe, abu na farko za ka fara rubuta lambar waya a nan guraren. Bari mu fara rubuta lambar wayar mu kenan yanzu. Yawwa, ga gurin da aka rubuta "send OTP". Idan ka danna guraren, za su tura maka OTP a cikin shi layin naka. Yawwa, ga OTP yanzu za mu kwafa mu rubuta. OTP is 9509. Yawwa, bayan ka kwafi OTP, ga wurin da aka rubuta "verify OTP", za ka danna shi. Zai yi searching. Yawwa, to daga nan ƙasa idan kun kula za ku ga an rubuta "enter NIN number", NIN 11 digit only. Za ka rubuta NIN number taka a nan gurin. Misali, idan kun kula ga ta guda 11. Yawwa, kamar haka za ka rubuta ta. Ga gurin da aka rubuta "proceed", za ka danna guraren. Zai mun ɗan jira shi yana ɗan yin loading. Yawwa, alhamdulillah, kamar yadda kuke gani za ku ga ya rubuta "successful", wato NIN number taka ta yi linking yanzu kenan. Kawai sai ka danna OK. Da ka danna OK za ka ga alhamdulillah, ka ga shi lafiya lau nan ya abun nan. Shikenan.